Dubbannin 'yan bindiga sun rasa rayukansu sakamakon barin wuta da kuma rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu. Kasuwar goman 'yan bindiga da kuma kwamandojinsu sun rasa rayukansu yayin da wani hatsaniya ta ɓarke wato a sansanin kasuwar goman ɗan bindiga wanda aka kira da suna Bello Turji Kacalla. Rikicin dai ya ɓarke ne a gungun kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Kacalla Turji da dai wasu abokanan gabansa a nan cikin jihar ta Zamfaran. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi muna so da ku gyara zama domin sauraron wannan kyakkyawar rahotannin har ƙarshe. Ku ji irin ta'asan da aka yi da kuma manyan kasurguman 'yan bindigogin da suka rasa rayukansu a sakamakon wannan hatsaniyar da ta ɓarke a tsakaninsu. Amma masu sauraro, kafin mu tsindama gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Rikicin da ya barke tsakanin gungun kasuwar kuma ɗan fashin daji Bello Turji da wasu 'yan fashi abokan gabarsa a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar Najeriya ya jawo kisan jagororin 'yan bindiga da kuma dubbannin mabiyansu. Bayanai sun ce 'yan bindiga da ke kashewa tare da garkuwa da mutane sun fara fafatawa tsakaninsu wato tun daga ranar Litinin har zuwa jiya wato Talata, lokacin da Bello Turji ya jagoranci wani sammame kan tawagar fitaccen ɗan fashi mai suna Dullu. Bayanan da jaridar BBC Hausa ta samo sun nuna cewa harin ya yi sanadiyar kashe Dullu tare da wasu dubbannin mabiyansa, wato mutane akalla sama da 30. Mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen Maniya da ke jihar Zamfara, wanda ya yi sanadiyar kashe gwamman 'yan bindiga daga ɓangarorin guda biyu. Bayan Dullu da aka kashe, an kashe wani babban ɗan fashi mai suna Ɗan Mai Gari. Bayanai sun bayyana cewa harin da Turjin ya kai wato hari ne na ramuwar gayya sakamakon kashe wasu 'yan uwan nasa da gungun kasuwar kuma ɗan bindiga Dullu suka yi a kwanakin baya. Akwai wasu 'yan uwan shi kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji da aka saka a mota za a kai su garin Kano daga ƙaramar hukumar Shinkafi domin a yi musu magani saboda ba su da lafiya. Sai nan take dai tawagar Dullu ta tare su kuma ta buɗe musu wuta. Nan take suka kashe wa'innan 'yan uwan Turjin wanda aka sanya su a mota daga garin Shinkafi za a garzaya da su cikin garin jihar Kano domin a musu jinya. Suka kashe su kamar yadda wani mazaunin yankin ya nemi da mu ɓoye sunansa ya bayyana mana. Ya ƙara da cewa dama ana ganin Dullu bai daina kashe-kashen mutane ba, inda shi kuma kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya tuba. Tun dai a wannan bidiyon da Bello Turji Kacalla ya fitar da kuma takardar wasiƙan da ya fitar akan cewa ya tuba, ya daina harkan kashe-kashe da kuma sace mutane. Amma sai dai shi kasuwar kuma ɗan bindiga wato Dullu ya ƙi daina kashe-kashe da kuma yin awon gaba da dabbannin al'umma. Yadda lamarin aka fafata tsakanin wato kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji da kuma tawagar Dullun. Sai dai kuma a wannan arangamar duka ɓangarorin sun ji jiki a jikinsu, domin tsakanin ɓangaren kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da kuma na Dullun, kowanne a jikinsu ya ji a jiki yayin da kowane ɓangarori suka kwashi kashinsu. Amma sai dai tabbas Turjin ya samu nasara. Bayanai sun ce bayan shafe lokaci ana barin wuta tsakaninsu, Bello Turji ya yi samu gagarumin nasarar kama Dullu da hannunsa, kuma kazalika Bello Turjin ya kashe. Mun samu labarin cewa mutum 16 ne aka jiwa munanan rauni a ɓangaren wato kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji, waɗanda ba za a iya ɗaukar su ba a wannan lokacin, in ji majiyar tamu. Wato dai yayin da wannan arangamar ta ɓarke a ɓangaren kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, an ji wa mutane akalla sama da guda 16 mummunan rauni, wanda a daidai lokacin da ake wannan barin wutan kasuwar goma ɗan bindigan ba su samu nasarar kwashe wannan 'yan uwan nasu guda 16 da aka yi musu wannan mummunar raunin ba. Sai dai kuma ɓangaren Turji mai faɗawa cewa sun kashe mutum akalla sama da guda 30 ko kuma sama da haka, suna cewa mutane na da yawa shi yasa ba su tsaya sun ƙirga su ba. Amma dai mutanen da kasuwar goma 'yan bindigan ɓangaren Bello Turji Kacalla suka kashe akalla za su kai mutum sama da guda 30. Hakanan an ce Turji ya kama wasu daga cikin mutanen a yankin Maniya inda ya kashe su daga baya. Wato dai gawartaccen dan fashin daji Bello Turji Kacalla a wannan fafatawan da suka yi Tawagar na Bello Turji Kacallan sun samu nasarar kashe wato ƙasar kuma ɗan bindiga Dullu da kuma wasu kwamandojinsu aƙalla guda 10 tare da yaransa sama da guda 20. Tabbas dai a wannan harin majiya ta bayyana cewa kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya yi matuƙar gagarumin samun nasara a wannan mummunan farmakin da ta ɓarke a tsakaninsu. Duk da dai dubbannin al'umma sun ce cewa tabbas sun yi matuƙar jin mummunar matuƙar daɗi sakamakon irin yadda wannan rikicin ta ɓarke, da ma dai Turjin ma shi ma ya mutu. Bayan shafe tsawon lokaci suna kashe-kashen da sace-sacen mutane da dukiyoyinsu, gungun 'yan fashin daji da suka addabi yankunan arewa maso yammacin Najeriya na neman sulhu da jama'ar yankunan. Masu sauraro, idan ba ku manta ba dai shi dai ƙasar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya daɗe da bayyana wa gwamnati da kuma dubbannin al'umma akan cewa a shirye yake idan za a bi sharuɗan nasa a daina kashe masa 'yan uwan nashi Fulani. Ya ce cewa a shirye yake da ajiye makamansa da kuma su miƙa wuya a zauna da mutanen gari a zaman lafiya. Tun a watan Nuwamba shekara ta 2021 rahotanni ke cewa kasuwar kuma ɗan fashin daji wato Bello Turji na neman sulhu tsakaninsa da jama'ar yankin Shinkafi da Isa da kuma Sabon Birni. Kuma a watan Disamba wata wasiƙa ta ɓalla inda a ciki yake jaddada aniyarsa ta neman sulhun, wato dai inda kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji yake jaddada aniyarsa da neman sulhu. Wasu bayanai na cewa shugabannin 'yan fashin fiye da 40 ne ke neman sulhu da jama'ar yankunan da suka addaba. Sai dai akwai maganganu daban-daban game da dalilan da suka sa suke neman zaman lafiya a yanzu. Tabbas dai wato dubbannin 'yan bindiga akalla sama da guda 40 ne suke neman a zo a zauna a yi sulhu tsakaninsu da mutanen yankunan da suka daɗe suna addaba. Musamman ma dai a irin farcin da kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji ya yi fitar a wannan wasikar, ya ce cewa suna so ne a yi zaman lafiya tsakaninsu da al'ummar gari saboda sun duba sun gani irin yadda ake kashe mutanen da ba su ba su gani ba, musamman ma idan 'yan sa kai sun kai farmaki sai 'yan jarida su wallafa akan cewa jami'ai sun kashe 'yan bindiga, kuma a halin ba 'yan bindiga ba ne, Fulani ne makiyaya waɗanda ba ruwansu, ba su ba su gani ba, a kama a kashe, 'yan sa kai su kashe, jami'an tsaro su kashe, sannan 'yan bindiga ma sun kai hari su ma su kashe. Shi yasa dai kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ya ce cewa yana so a daina kashe-kashen wa'innan mutanen da ba su ba su gani ba. Ya ta cewa ce su a shirye suke za zubar da makamansu muddin gwamnatin Najeriya za ta mai da 'yan uwan nasa Fulani tamkar su ma 'yan ƙasa ne masu 'yanci, kuma kazalika za a daina kyamatan Fulani. Ita cewa matuƙar gwamnatin Najeriya ta amince to su fa a shirye suke da su zubar da makamansu. Sai dai kuma a cikin furucin da kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya yi, ya ce cewa shi ma karan kansa yana zargin cewa lamarin ta'addancin 'yan fashin daji tabbas akwai hannun 'yan siyasa a ciki, domin shi ma karan kansa da yake shugabanta abin yana matuƙar gagarumin ɗaure masa kai, duk dai a lokacin da ya fitar da wasiƙa da kuma bidiyo akan cewa a shirye suke da zubar da makamansu su yi sulhu tsakaninsu da mutanen gari da kuma gwamnatin Najeriya tare da sarakuna da kuma malamai. Ya ce tun daga nan ya fara ganin sauye-sauye, musamman ma kan kawunan 'yan bindigun ya fara rabuwa, sakamakon dubbannin akwai 'yan siyasar da suke tallafa 'yan bindigan ba sa son 'yan bindigan su zubar da makamansu a daina ta'addanci a yankunan. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Kun dai ji yadda rikicin ta barke tsakanin wato kasuwar gumin ɗan bindiga Bello Turji da kuma kasuwar gumin ɗan fashin daji wato Dullu. Amma dai a halin da ake ciki yanzu haka dai Dullu ya bakunci lahira, yana can barzahu yayin da yake girban abin da ya shuka. Domin kun riga da kun san an ce cewa duk wanda ya mutu zai garzaya ne zuwa can barzahu yayin da zai girbi abin da ya shuka a can lahira. Bayan an kashe Dullu da kuma wasu manya-manyan kwamandojinsa guda 10 tare da wasu manyan yaransa guda sama da guda 20, wanda wato ɓangaren kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla suka samu gagarumin nasarar. Amma dai dubbannin al'umma sun bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa da ma dukansu ma suka rasa rayukansu, kama dai daga Turjin har shi Dullun. Dubbannin al'umma wai sun bayyana irin matuƙar jin daɗi da kuma farin cikin da aka fara rage iri, rage munanan iri, duk da cewa wasu da dama sun daɗe suna fuskantar cewa kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya bayyana wa duniya cewa shi fa ya tuba kuma shirye yake da ya zauna lafiya tsakaninsu da mutanen yankinsa. Kuma kazalika mutanen yankin Shinkafi sun bayyana, wasu suna bayyana akan cewa Turjin dai ya daɗe bai kai wani mummunar farmaki ba tun lokacin da ya bayani akan cewa shirye yake da ya zubar da makamansa. Shi yasa dai wasu dubbannin al'umma suka yi matuƙar gagarumin jin daɗi da Turjin ya kashe wato kasuwar kuma ɗan fashin daji Dullu da kuma wasu manya-manyan kwamandojinsa guda 10 tare da wasu sauran dubbannin yaransa sama da guda 20.
Masu sauraro, muna so da kuma don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan irin wayannan abubuwan da kuma yadda hatsaniyan ya barke tsakanin Turjin da kuma wato kasuwar kuma ɗan fashin daji Dullu. Muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.